Please let us watch this video together. And then don't forget to subscribe to our channel, that is Gido 24 TV.
Oh my God, they're hitting the roof! Holy fuck, it's in the tree! What is happening? Oh! Do not get back to
Oh my God! Oh no, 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 no! Holy, it's fish! They're falling! They are. Oh, oh, oh my God!
Oh my, what is happening? They're falling. Oh my God! This is insane! What the?
Oh my, what the? It's a fish! It's a giant fish! Holy, oh, it's on the roof! Oh my God! Jesus, they're everywhere! Oh, there's a car!
Oh my God! Oh no, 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 no! Holy, it's fish! They're falling! They are. Oh, oh, oh my God!
Jama'a, kamar yadda kuke kallo kenan, shine kamar yadda kuka ga ake bayani cewa kifi, that is fish. To jama'a, wato kamar yadda kuka kalla kenan a cikin wannan video, kamar yadda kifi ke faɗowa, wato fish yana faɗowa a can New York, can babban birnin Amurka. Jama'a, wannan video kuna gani za ku iya bada bayani akan cewa kamar AI ne, ma'ana dai kamar kirkira ce ta AI wacce ta kirkiro wannan video. Kamar yadda kuke gani, wannan bidiyon yana wakana. Duk da dai idan muka bibiye irin tarihi da dai irin abubuwa da suka wakana, kuka duba za ku samu, shin a zahirin gaskiya akwai ƙasar da ko kuma akwai garin da kuka taɓa ganin kifaye suna faɗowa daga sama? Ma'ana za ka ji suna magana wurin fish ko kuma fish fall on the ground da dai sauransu. Za ku ji mutane suna yawan wasu bayanai akan irin garuruwa da kuka je za ku samu ko akwai kifaye da suke faɗowa ko kuma wani abu makamancin haka. Tabbas an riga da an san cewa shi ikon Allah, Allah ba abin da baya iya yi. To amma kuma ai abu ne mai mamaki, kuma sannan ba ƙaramin abin al'ajabi ba ne a ce kifi ya dinga faɗowa daga sararin samaniya, suna faɗowa a zuwa ƙasa. Tabbas kun ga lamarin akwai abin dubawa, kuma kazalika akwai abin da ya kamata ya dinga ɗan jan hankalin al'umma, a ce kifi daga sama su dinga faɗowa kamar da kuke gani a cikin wannan faifan bidiyon. Ku dai kawai ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Giro 24 TV domin ci gaba da samun abubuwan almara da kuma abubuwan ban al'ajabi. Sa muke so da ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu domin ci gaba da samun irin wa'annan ƙayatattun bidiyon a koda yaushe. Ku kawai ku ci gaba da bibiyan mu, kuma za mu ci gaba da ɗoro muku su. Sannan kuma idan kuna tunanin akwai irin wata ƙasa ko kuma garuruwa da kuke tunanin cewa irin wannan abun ya taɓa faruwa ko makamancin haka, za mu so da ku bayyana mana a sashen mu na comment section. To yanzu kuma let us go back to breaking news. Abin da ke wakana wato between Iran and US, that is between Ayatollah Khamenei and the President of the United States of America, that is Donald Trump, akan irin abubuwan da ke wakana a can ƙasar ta Iran. Shin wani mataki Donald Trump zai iya ɗauka akan Iran? A wajen shugaba Trump yanzu lokaci ne na ɗaukar mataki. Kimanin kwana 10 da suka gabata ne ya ce Amurka a shirye take ta kai ɗauki domin ceto masu zanga-zanga a Iran idan gwamnatin ƙasar ta yi amfani da ƙarfi a kansu. Ya yi wannan maganar ne tun kafin a fara amfani da ƙarfi kan masu zanga-zangar. Amma yanzu da duniya ta ga abin da ke faruwa a ƙasar ta Iran, za a sa ido a ga mai Trump ɗin zai iya yi. Ba wanda ya san abin da Trump zai yi sai shi kaɗai, in ji sakataren watsa labaran fadar shugaban Amurka wato Karoline Leavitt. Sai dai za a ci gaba da hasashe ne kawai da jira. Da yake magana da manema labarai a ranar Lahadin da ta gabata, Trump ya ce a shirye yake ya ɗauki mataki mai ƙarfi. Trump da ya bayyana nasarar da ya samu a Venezuela wajen kama Nicolas Maduro a matsayin ɗaya daga cikin aikin soji da Amurka ta fi samun nasara a tarihinta. Kamar yadda aka gani a bara, Amurka za ta iya ƙaddamar da hari daga waje mai nisa makamin B2 ya yi tafiyar kusan awa 30 daga sansanin sojin Amurka da ke Missouri domin kai hari a cibiyar nukiliyar Iran. Ko dai Amurka za ta sake maimaita irin wannan harin ne, ko kuma za ta farmaki wasu daga cikin masu riƙe da madafun iko da suke da hannu wajen fatattakar 'yan zanga-zangar ne? Alamu dai sun nuna Amurka na da aiki babba.
Wani jami'in Pentagon ya shaida wa kafar CBS da ke da alaƙa da aiki da BBC cewa matakan da Amurka za ta ɗauka Iran sun ƙunshi hare-haren intanet da na canza domin jefa ruɗu a ƙasar da ma ruɗar da gwamnatin Iran. Sai dai duk yadda Iran ɗin take, ta wuce Venezuela, ƙasa ce da take wahalar sha'ani, don haka tsige mutum ɗaya kaɗai ba zai tanƙwarar ƙasar baki ɗaya ta koma mubaya'a ga Amurka ba. Yadda Trump ya yi waiwaye da yunƙurin Amurka na ceto wasu Amurkawa da aka tsare a Iran da Jimmy Carter ya jagoranta, ya nuna cewa yana sane da ƙalubalen da ke gabansa. Amurkawa takwas ne suka rasu lokacin da helikwafta ta EC-130 suka haɗe a gabashin Iran. Rashin nasarar da aka samu da kuma wulaƙancin da aka yi wa ƙasar ta hanyar yin holen Amurkawan a Tehran ya taimaka wajen kayar da Carter a zaɓen lokacin. Yanzu kimanin shekaru 46 kenan, that is 46 years. Tambayar da ake ita ce, shin me Trump ke so ya cimma wa Iran a yanzu? Wataƙila Trump na da burin sauya akalar gwamnatin Iran ne, kamar yadda Totman ya bayyana, maimakon yunƙurin kifar da gwamnatin baki ɗaya. Ce, "Ina tunanin yunƙurin kifar da gwamnati na da haɗari sosai, wanda hakan ya sa nake ganin da wahala Amurka ta ɗauki wannan matakin." Trump ya ce hukumomin Iran sun fara neman sulhu, inda suke neman tattaunawa musamman kan shirin ƙasar na nukiliya. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance na cikin ɗaiɗaikun manyan jami'an gwamnatin ƙasar da suke shawartar Trump ya fara amfani da hanyar diflomasiyya. Abin da ya fi dacewa Iran ta yi shine shiga tattaunawa da Amurka game da shirinta na nukiliya. Amma idan amfani da ƙarfi kan masu zanga-zanga ya ci gaba Iran, amfani da diflomasiyya zai zama tamkar gajiyawa. Wasu na tunanin idan Amurka ta ƙaddamar da ƙaramin hari, za ta ƙarfafa burin masu zanga-zangar, sannan zai zama gargaɗi ga gwamnatin Iran cewa somin taɓi ne. Amurka ya kamata Trump ya yi shine ya kai wani ɗan hari da zai ɗaga hankalin gwamnatin Iran, in ji Bilal Saab, wanda mai bincike ne kan Gabas ta Tsakiya da Arewacin Afirka a Chatham House da London. Sai dai Saab ya ce amfani da ƙarfin kuma zai iya barin baya da ƙura, domin Iran za ta yanke shawarar mayar da martani. Abubuwa da dama ne ƙunshe a cikin zuciyar Trump, musamman bayan jin yadda Iran ta ce a shirye take ta mayar da martani idan Amurka ta kai mata hari. Sannan duk da raunana da hare-haren Amurka da Isra'ila suka yi, har yanzu Iran tana da ɗimbin makamai masu linzami a jibge, duk da cewa an karya ƙungiyoyin da suke taimakon Iran a Gabas ta Tsakiya irin su Hezbollah a Lebanon da gwamnatin Bashar al-Assad. Har yanzu akwai masu goya mata baya irin su Houthi a Yemen da wasu ƙungiyoyin 'yan Shi'a masu riƙe da bindiga da za su iya ɗaukar mataki. Daga cikin wasu fatan ganin Trump ya ɗauki matakin amfani da ƙarfi akwai wanda yake da burin jagorantar Iran domin ficewa daga gwamnatin addini. "Ya kamata shugaban ƙasa ya ɗauki mataki cikin gaggawa," in ji Reza Pahlavi, ɗan tsohon shugaban Iran Shah da yanzu yake gudun hijira, a zantawarsa da CBS. "Idan ana so a takaita kashe mutane a Iran, to dole a ɗauki mataki da sauri," kamar yadda ya bayyana, inda shi burinsa ya ga an samu hanyoyin da za a bi domin ya ga ya koma cikin ƙasar ya ci gaba da gudanar da shugabanci, domin yanzu babban burinsa su ne ya za su ga an kauda Ayatollah Khamenei akan wannan karagar mulki, inda ake so a fitar da Iran kwata-kwata daga kan turbar jamhuriyar musulunci na cikin ƙasar, wanda suna ɗaya daga cikin irin burukan da Amurka take so. So take dole dole sai ƙasar ta Iran ta amince ta koma tana yi wa Iran, dole sai Iran ta amince ta koma tana yi wa Amurka biyayya, wato ta mata baya, ta bi duk wasu tsare-tsaren da take so. Shi kuma Ayatollah Khamenei ya nuna kan cewa ina, ba za su taɓa bin tsarin da Amurkawa suke buƙata ba. Duk abin da Donald Trump ya yi, su ma za su yi duk abin da za su iya yi, amma ba su gudu, babu ja da baya, kuma ba sa tsoron kowace ƙasa a kaf ilahirin duniya. Kuma sannan Iran ɗin ta gargaɗi Amurka kan da cewa kada ta sake ta yi yunƙurin kai mata hari da nufin taimakawa masu zanga-zanga. Matuƙar idan ta sake ta yi hakan, to fa Iran ƙarƙashin jagorantin Ayatollah Khamenei sun bayyana kan cewa za su mai da martani mai yaji, wato martani mai zafi kenan.